Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai inda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 40, inda a yau insha Allah za mu tashi babi na 41.
Wajen da Safiya sai da Umar ya bada kuɗi kafin ta yarda ta tafi da yaranta da take jin zuciyar ta fariƙal da dawowarsu gabanta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Na ga ta kaina babi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ɓangaren Hajara, sosai take shan wahala da kosai da take siyarwa, bata da burin da ya wuce ta samu kuɗi ta fara taɓa Safiya da take shan alwashin ganin bayan ta ba ranar da za ta wuce bata tsine wa Safiya ba. Takan yi kuka idan ta tuna irin korar karen da Safiya ta mata, wai a ce 'yar cikinta da ta fi so duk a cikin yaranta ita ce ta dake ta har ta kore ta daga gidanta. Yau ba don Usaina kananta ba, da ba ta da wajen da za ta zauna. Lami ma mai taimaka mata kaɗan kaɗan ita ma ta bar garin Kalabar. Mai taimaka mata a cikin yaranta kuma Nasir ne, shi ma Na'ima ta ƙwace shi. Ya fifita Na'ima a kanta. Shi yasa a rayuwarta ta tsani Na'ima, take jin ita ce duk ummul aba'isin da ya saka ta tsinci kanta cikin wannan halin. Dan ta rabu da Nasir cikin sauƙi da bata kai ga aikata wa Nasir abin da ta aikata masa ba, da har ya zo ya shafe ta. Ta fi shan wahalar sa ba, tun da a ce Nasir na da kuɗinsa da yanzu yana da gidaje ya kai uku, tunda a daɗin ma ya mallaka mata gida biyu. Ba abin da Nasir baya mata, amma Na'ima ta mallake shi ta raba ta da ɗanta. Tijjani ko dama kullum cikin yi masa baki take, tunda har ya fifita Murja a kanta. A wajen ta kam yaran ta biyun nan Tijjani da Safiya idan tana da dama sai ta ga bayan su. Ba ma kamar Safiya da take jin da tana da dama kashe ta za ta yi tsaf. Abin da ke take mata birki kawai shine kuɗin da ba ta da shi. Da za ta iya samun damar da za ta shiga wani ƙungiya da ta shiga don ta samu jakar burinta. Da ta saka an maida wa Nasir arzikinta. Ta raba shi da Na'ima, ta azabtar da ita da Zahira, ta wahalar da Safiya, Murja da Tijjani. A rayuwa sai dai ko kuɗin arziki ba ta da shi, kuɗinta ma yanzu na cinikin ƙosai a magani yake tafiya. Dan fama take da wani irin ciwon kafa da ke hana ta bacci, ta rasa mai ya haddasa mata ciwon kafa. Tijjani talauci da tsananin rayuwa ya sa baya iya neman Nasir yanzu, don wayar gari yayi aka kore shi daga aiki. Duk kuma buga-bugun da zai yi baya iya samu ko sisi. Sai Murja ce ke dan iya riƙe gidan, shi ma cikin wulakanci san baya lallaba Murjan. Tana masa iskanci ko gori zai naɗa mata na jaki ya kuma bar mata gidan. Yanzu haka yaran su huɗu duka mata. Bayan yarsu ta fara ta ƙara haihuwa uku da kusan kansa ɗaya, gwanin sha'awa yaran. Murja ko ƙuda ba ta so ya taɓa mata yara, Allah ya jarabce ta da bala'in san yaranta. Shi yasa duk inda kuɗi suka shiga tana ƙoƙarin nemowa don ta faranta wa yaran ta rai. Mahaifiyarta Rabi'a haihuwar yarta ta uku Allah ya mata rasuwa ta hanyar hatsarin mota. Sosai Murja ta yi kukan rashin ta, yaranta kawai da take gani ke faranta mata rai. Ko a makaranta aka taɓa mata sosai ta je ta yi masifa ta yi bala'i. Ko yaran makauta ne suka taɓa mata yara sai ta rama musu. Yarta Murja da ta ji sunanta na da shekara 10, mai bi mata Ramla tana da shekara 8, Farida na 6, sai Ummi na da 4. Tashin hankalin da Murja ta fara fuskanta a rayuwarta bai wuce rashin lafiyar da yaran nata suka fara lokaci guda ba. Kamar ta zauce saboda tashin hankali banda Murja ta kwararta. Ramlat ce ta fara amsa kiran mahaliccinta, inda Murja sai da aka dangana da kai ta asibiti saboda sumewa ta yi ta yi. Sati 2 kafin ta gama dawowa hayyacinta, Farida ita ma ta bi bayan 'yar uwarta. Hauka ta bura Murja ta kusa yi, sai da ƙarfin addu'o'i ta dawo daidai. Farida ita ma satin ta uku Ummi ta bi bayan ta. Rasuwar yaran Murja uku ya sa Murja ta ɗan samu taɓin hankali kaɗan, amma ba sosai take taɓa haukan ba, takan yi abin marasa hankali. Ina so na ɗan ba da labarin su ma gajarce, don wallahi na gaji, bai zama lalle na ƙara taɓo ɓangaren su ba. Dan yanzu haka ma daga Nasir har Na'ima ba labarin su suke ji ba, tun da suka je suka nemi yafiyar Na'ima da su Zahira. Bayan yaran ta uku sai da ta ƙara haihuwar biyu, sai sun girma ta shaƙu da su sai su koma ga Allah. A irin haka yasa daga Tijjani har Murja suka bazama neman taimakon malamai. A nan wani ke cewa Murja ta je ta nemi yafiyar yaran da ta zalunta a baya, sai ta nemi yafiyarsu za ta ga daidai. Ba fiction a labarin zaluncin da Murja ta yi wa su Zahira da kuma jarabtar da Allah ya mata a rayuwa na rasa yaranta idan ta haife su. Ba mu sani ba ko ta kuma haihuwa, don tun da suka je suka nemi yafiyar Na'ima ba a ƙara jin labarinsu ba. Na'ima, samun sauƙin da Zahira ta yi yana cikin abubuwan farin cikin da suka same ni da bana manta su.
Haɗuwa da Inna Amina da nake mata kallon mahaifiyata da gani har Nasir shi ma yana cikin abubuwa da har gobe ba na manta su. Inna Amina tsohuwa ce mai tarin ilimin da zan iya cewa har ta fi Nasir ilimi. Shigowar ta rayuwar mu yin Allah ne don tasilar ta na ƙara samun warwarewar wasu matsalolinmu. Ba iya ni kaɗai ba har Nasir. Satin ta 3 a gidanmu bayan tafiyar Sinadiya makaranta muka shiga wajen ta don mu gaishe ta. Zamanta a gidanmu yasa nake jin kamar ita ɗin wata garkuwa ce a gare mu gaba ɗaya. Dan ta ce mana zama bai kama mu ba, makiyanmu za su ci gaba da bibiyar mu da sharri. Addu'o'i ta bani da Nasir take akan mu rinka yi daga mu har yaran mu. Zahira ko saboda ramar da ta yi da kuma shiru-shirun da take yi yasa Inna Amina ta ce in bari ta dawo daidai. Sosai ta samu wata 3 tana shan magungunan da ta haɗa mata kafin mu yi tunanin maida ta makaranta. Haka ne yasa muke kula da Zahira da gani har Nasir muke ririta ta. Ni dai gani na duk da sun fita kamar ‘yata ba ta dawo min yadda take ba. Kamar da na yi wa Inna Amina magana ce man ta yi karna damu za ta dawo daidai. Mu dai ci gaba da bata magungunanta. Koko da kosai da take sha a lokacin da muka shiga ɗakin ni da Nasir tana ganin mu ta saki murmushi. Muka zauna akan tabarma, ita kuma tana daga kan katifa. Sai da ta ƙarasa kokon ta ijiye kofin muka hawa gaishe ta. Cikin fara'a ta hawa amsawa tana saka mana albarka. Kamar yadda ta saba wannan albarkar da take sa mana da gamawa da duniya lafiya da take mana addu'arsa ba ƙaramin faranta mana rai yake ba. Sai da ta gama saka mana albarkar cikin murmushi ta kalli Nasir tana, "Babana, yaushe zaka koma wajen aikin naka ne? Ka san zaman haka ba zai yiwu ba." Murmushi Nasir yayi cikin jin daɗin kulawar ta, ina ma baiwar Allah nan ce mahaifiyarsa. "Mama, abin da yasa ba zan koma ba, na san idan na koma ma korata za a yi dan na kusa shekara kin ga ban je ba, ba tare da na kuma gaya musu dalili ba. Haka ne yasa nake neman aikin a nan, ko Allah zai sa na dace na samu, idan ma ban samu ba zan ringa aikin ginin da nake yi a baya. Kar ka damu ka koma, insha Allahu ba abin da zai faru, kana tare da addu'a ta ɗaukaka ma za ka samu." "Zan koma insha Allahu mama, na gode. Mama na, ke kuma wani sana'a zaki? Kin san zaman haka ba daɗi." "Na sani mama, kuɗi nake nema wuyanta na samu kuɗin ba zan rasa sana'ar da zan yi ba. Allah ya dafa muku ya muku albarka, yi wa yaranku albarka. Yadda kuka taimaka min Allah ya taimake ku." Cikin farin ciki muka amsawa da amin sosai addu'ar da take mana ke mana bala'in daɗi a zuciya. Washe gari kuwa Nasir ya nemo kuɗi ya haɗa kayansa da zammar washe gari zai tafi. Muna zaune gaba ɗaya mu da yamma muna hira da yaranmu a can gefe kuma Inna Amina na zaune. Walid na daga gefen abban sai yana masa magiyar ya tafi da shi Abujan gobe. Hannayen Walid ya riko cikin so da ƙaunarsa sosai yake jin ƙaunar Walid a ransa saboda hankali da tarbiyyar da Na'ima ta bashi ga tausayi kamar me. A Islamiyya da boko shi yake zuwa na ɗaya. Yan unguwar kuwa duk sun san shi saboda sharar masallaci haka suke saka mishi albarka. Idan ka bi ni Walid, ya za ka yi da makaranta? Ka yi haƙuri idan ka gama firamare sai na nema maka secondary a can sai mu yi zaman mu ko? Gyaɗa masa kansa yayi ya kalli Nadiya da ke ta fama da booklet tana karatun past question papers don shirye-shiryen exam ɗin WAEC suke. Mita kawai take akan ba ta iya zane ba. Nasir na mata dariya a hankali ya rinka tambayar su game da karatunsu. Hankalina na wajen Zahira da ke gefe ta yi shiru ta kura a waje ɗaya ido. Sausau ta sayan yata ke ɗawainiya da ni. Dan ba dan wannan larurar ba ma da yanzu kila ta samu ma admission ko ta yi aure. Allah ya san su Umma sun cutar da ni sai dai Allah ya saka mana. Yata duk ta zama shiru-shiru dan dai Inna Amina na dan kwantar min da hankali akan karna damu za ta dawo daidai. Wuyanta ta gama shan magungunan ta sosai na matsa ta dawo daidai. Na nemi kuɗi na biya mata waye ita ma dan bana son kannanta su mata nisa. Sallamar Tijjani da matarsa da ‘yarsu ne ya sa muka dago. Nasir cikin farin ciki ya ji hitar Tijjani da na ga ya biya fice a cikin hayyacinsa ya rame sosai, ba shi kadai ba har matarsa. Nadiya miƙewa ta yi da sauri ta shige ɗaki bayan ta galla Murja harara, ni kuwa na haɗa rai sosai don ban manta abin da ta yi wa yarana ba. Har gobe da taban dukan da ta yi wa Zahira a jikinta. Nadiya lokaci-lokaci tana fama da ciwon ciki mai tsanani saboda sabulun da ta rinka bata a wake. A gaskiya bana jin zan yafe mata zaluntar da ta yi wa yarana. Ban amsa gaisuwar da ta min tana raurau da ido ba, illa Tijjani kawai da na gaisar. Suminar duk gaishe ta suka yi, Zahira ita ma ta gaishe su cikin sanyin murya. Kuka Murjan ta fashe da shi tana nufar wajen Zahiran ta kamo hannayenta tana, "Bayan duk abin da na miki har ina da mutunci a idan ki da zaki gaishe ni. Bayan duk zaluntar ki da na yi, bayan horar yunwar da na miki Zahira."
Har ki iya gaishe ni, dan Allah dan Annabi ku yafe min ke da Nadiya. Wallahi haƙƙin ku ne ke ɗawainiya da ni. Yara na biyar da na haifa na shaƙu da su, mutuwa suka yi saboda zaluntar da na muku. Na biye wa son zuciyata ina ganin ku ba yara na ba ne. Dan Allah Zahira ki yafe min, maman Zahira ki yafe min. Abban Zahira kai ma ka yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne. Kuka take sosai cikin shashshekar tana ba mu labarin yadda yaranta suka koma ga Allah. Take kuma na ji zuciyata ta yi laushi, tausayinta ya rufe ni. Zahira ‘yata ‘yar albarka take ta ce mata ta yafe mata, Tijjani godiya suka hau mata. Ni ma na ce na yafe dan alhamdulillah tun a gidan duniya Allah ke hisabi. Murja a gidan duniya Allah ya hukunta ta. Duk yanda muka yi da Nadiya ta fito kin fitowa ta yi, Murja ko ta bi ta har ɗakin. Ta kuwa shige ban ɗaki ta rufe ƙofar tana wallahi ba zan taɓa yafe maki ba. Kin cutar da mu ba tare da mun miki komai ba, kin bani sabulu a cikin wake kin mana horar yunwa. Har yau ina fama da ciwon ciki saboda sabulun da kika bani na ci, wallahi ba zan yafe ba. Ta ƙarashe tana kuka. A haka suka mana sallama suka tafi ba tare da Nadiya ta fito ba balle ta ce ta yafe. Sai Nasir ne ya kwantar musu da hankali akan kar su damu, za ta yafe a hankali. A waje Nasir da Tijjani suka keɓe suka ba wa juna labarin halin da duk suka tsinci kansu a ciki. Sosai Tijjani ya tsorata da Hajara, har Safiya ya ce wa Nasir ya zama dole ya ƙara nisantar su dan shi yanzu Kaduna za su koma, zai nemi aiki a can ko za su dace. Sai da suka tafi Nasir ya dawo ya yi ta yi wa Nadiya faɗin abin da ta yi. Sai Inna Amina ce ta saka baki bayan ta yi wa Nadiya nasiha kafin ta iya cewa ta yafe. Washe gari da sassafe Nasir ya tafi cikin ikon Allah ko ba su kore shi ba suka karɓe shi. Bayan tafiyarsa da wata 2 na fara lura da canji a wajen 'yata Zahira. Na farko ba ta son ta yi sallah, sannan abu kaɗan sai ta hau yi wa ƙannenta masifa. Tana neman dukansu, idan ko na yi magana sai ta daka min tsawa. Ba iya Zahira ba, har Walid na fara lura da canji a halayensa. Ina yi wa Zahira uzurin ƙila aljanun da suka shiga jikinta ne suka fita ke haddasa mata saurin fushi da kunci da take yi kwana biyu. Haka ne yasa an ci gaba da lallaɓa ta. Yau da safe bayan yara na sun gama shirin makaranta sai na ga Walid a madadin ya saka yunifom ɗinsa bayan ya gama cin abincinsa sai na ga ya koma ɗaki ya kwanta. Nadiya da Minal ba su iya jiran su Humaira ba suka tafi don ba makarantarsu ɗaya ba. Humaira da Rahima da Walid ke makaranta ɗaya. Yanzu haka Walid da Rahima ne kawai a matakin firamare. Ɗakin na shiga cikin mamaki, yunifom ɗin da bai saka ba ya shige ɗaki ya kwanta. Ga su Humaira sun shirya, alamar shi suke jira. Kai Walid, ya baka saka yunifom ɗinka baka zo ka kwanta? Ba zan je makarantar ba yau. Dalili baka da lafiya ne? Na ce cikin mamakin ma yanda ya min magana yana wani fuskewa. Lafiya ta lau, ban yi niyyar zuwa ba ne kawai. Kana da hankali ko makarantar dama sai an yi niyya ake zuwa? Yau mai ya shiga kanka ne? Ka tashi maza ka saka yunifom ɗinka kafin ranka ya ɓaci. Na ƙarashe cikin ɓacin rai ina mamakin abin da ya canza Walid. Ya dawo haka yaro ne mai ladabi da biyayya. Hasali ma yana riga yayyensa shiryawa idan za su tafi makaranta. Duk ranar da koya min laifi raina ya ɓaci haka zai ta bani haƙuri yana ba zai sake ba. Har sai ya ga na saki fuskata yake ƙyale ni. Ga mamaki na Walid ɗin ke min magana kamar da sa'arsa yake magana. A madadin ya tashi ya bi umarni na ya haɗa da bani haƙuri ma kamar yadda ya saba, sai ƙara gyara kwanciyarsa yayi. Inda na ji raina ya bala'in ɓaci ba inda saurin duka, amma abin da ya min ya sa na isa wajensa tare da janyo wayar hita na tsula masa. Ya miƙe da sauri a haɗe ya riƙe wayar yana wani huce kamar zai kawo min duka. Ni fa ba zan je makaranta ba gaskiya, kar a takura min. Kamar ya buga min guduma haka na ji rawar da jikina ke yi yasa ya sakar min wayar. Yayi waje ba tare da na iya ƙara taɓuka komai ba. Umma, mu fa Walid na ɓata mana lokaci, yau ba zai je ba ne mu tafi? Mun ga ya fita ba tare da ya saka yunifom ba. Da ƙyar na iya magana ina kuje kawai, ina ga yau ba shi da lafiya. Da sauri suka fita, ni ko na koma na zauna ina mamakin canzawar da ɗana ya yi. Tunda na haife shi bai taɓa min haka ba, na kasa yarda ma a hayyacinsa yake. Ko dai shi ma aljanun ne suka shiga jikinsa ban sani ba. Miƙewa ne rai ba daɗi na nufi wajen Inna Amina da ban samu shiga ba tun safe. Dan dama sai na gama sallamar yara sun tafi makaranta nake shiga wajenta da abincin karyawarta. Sinadiya na iya ƙoƙarin su wajen kulawa da ita, don ko ban ɗaki za ta shiga su suke taimaka mata ta shiga ta yi uzurinta tun da kafar tana ciwo. Har wanka ma wani zubin su suke mata, sai dai idan ba sa nan na yi mata. Ban ma yi sallama ba saboda tashin hankalin da nake ciki. Tana zaune ta jingina da bango tana jin carbi, da har a bacci ma bakinta motsi yake. Tana salati da istighfari. A gabanta na zauna na sunkuyar da kai. Ina jin ta da salatin da take na dago na hau gaishe ta. Bata amsa ba, damuwa bayyana a fuskarta ta ce, mama na lafiya ko ya na ganki haka, mai ke damun ki?
Ina jin ta a raina saboda yadda take damuwa da damuwa ta, ko yaya nake cikin damuwa tana ganewa. Sai da na share hawayen da ya zubo min na ce, "Mama, Walid a 'yan kwanakin nan na ga ya canza min. Kamar ba Walid mai sanyin hali da ladabi da biyayya ba. Mama, ke ma shaida ce, a ɗan zaman da kika yi na san zaki fuskanci halin sa, yaro ne mai gudun fushina. Mama, wai yau ni yaron nan yake yi wa rashin kunya, har yana kar in takura masa ba zai je makaranta ba. Iya wannan bai isa ba sai da ya galla min harara, mama, kamar ba Walid ina ba. Ya canza gaba ɗaya." Na ƙarashe ina fashewa da kuka. Mama cikin damuwa ta hau kwantar min da hankali tana, "Karki damu mama ana, ƙila ya fara haɗuwa da mugayen abokai ne ko kuma wani abu ke damunsa ba mu sani ba. Ki share hawayen ki, ki bar damuwa. Idan ya shigo zan masa magana, ai bai taɓa miki haka ba. Ki bari mu bincike shi a hankali mu ji mai ke damunsa. Mama, ko shi ma aljanin ne suka shige shi, wallahi ba haka Walid yake ba. Zahira ma mama kin ga tunda suka bar jikinta bata koma yinda take ba. Ita ma yanzu wani irin hali ta koya, kina ce min mu bi ta a hankali. Mama, ina tsoron wani abu aka yi wa yarana. Ba abin da Umma da Safiya ba za su iya aikata min ba, bare idan sun ga alamar an yi nasarar cire aljanu daga jikin Zahira. Kar ki damu mama na, ita Zahira dama sai a hankali za ta dawo daidai. In dai na samu tana shan ruwan addu'o'in da nake baki da turaren wuta za ta dawo daidai. Shi dai babana nake so ki bari mu bincika abin da ke damunsa. Wallahi duk abin da kika ga ya samu bawa rubutacce ne daga Allah. Wayanda yake tunani ba sai sassa miki komai ba sai idan Allah ya hukunta. Dama hakan sai ya faru. Tunda mumuni dole ya yarda da kaddara mai kyau ko akasin haka. Alhamdulillah, daga labarin ki Allah na ƙaunar ki mama na, tunda duk kika iya tsallake duk wani sharri da aka nufe ki da shi. Allah da ya jarabce ki yana ta kare ki ta hanyar da ba su bi ba dan su ga bayan ki. Amma da ikon Allah ga ki nan a raye, ba abin da ya same ki. Insha Allah yaran ki ma Allah zai kare su. Buri na kai ki dogara da Allah. Ki ta yi wa yaran ki addu'a gaba ɗaya. Da nasihar Inna Amina na sassauci a zuciyata. Na fito na kai mana abin karyawa muka karya a tare, duk da zuciyata cike take fal da damuwa. Ko ina Walid din yayi yanzu? Zahira dama tun safe ba ta tashi daga bacci ba. Ina mamakin sababbin halayen da nake gani a tare da ita. Ban san na saka damuwa a raina, haka ne yasa muna gama karyawa da Inna Amina na ɗauko Qur'ani na don ta kara min. Sosai nake ƙara amfani da damar da na samu wajen ƙara neman ilimi, kuma alhamdulillahi ina fahimta. Karatun da muka ta yi tare ya sanyaya min zuciya sosai. Wajen 11 na fito daga ɗakin ta, ita kuma ta ce min za ta dan kwanta ta yi bacci tunda bata fiye baccin ba, ta kan raya daren ita ma. Ina fitowa na ci karo da Zahira ta fito da kofin kunu da alala, ko kallo na bata yi ba, ta fara ƙoƙarin wuce ni. Haka kawai na kasa yarda wai Zahira ta ce ta dawo haka. Ko da lokacin da aljanun suka fice a jikinta magana ne kawai na gaba ta yi, ta zama shiru-shiru, amma tana nan da sanyin halinta da ladabi da biyayya. Na kasa gane mai yasa kwanakin nan ta ƙara bijiro da sababbin halaye da na kasa ganewa. Zahira, baki iya gaisuwa ba ne, wai me yake damun ki ne? Ciki ciki ta gaishe ni ta shiga ɗaki, ba kuma tsayawa ta yi ta gaishe ni ba. San ban yarda abin da suke shige ta suka fita ke saka ta haka ba. Dan da suka fita ma ta dawo min yanda take, magana ne kawai bai dame ta ba. Kaina da na ji ya fara min ciwo yasa ban tsaya takura kaina da tunani ba. Na hawa aikace aikacen gidana kafin ta ƙara canzawa tana taya ni. Hankali na san baya jikina, yana wajen Walid da ya fice bai dawo ba, dan baya yawo daga gida sai makaranta. Abokinsa guda ne ɗan Yadiko Abubakar, a iya sani na ma da shi sai dai Abubakar ɗin ya zo wajensa. Bai fiye zuwa ba, har tsokanarsa Sunadiya ke yi akan ko ɗan bal ɗin nan da aka sa maza na yi shi baya yi, yana nanake da su yana koyon jajjage da yanka albasa. A haka na gama girkin rana, ina zuba idon dawowar yara na har da Walid da hankali na ya fi karkata wajensa. Sai dai har suka dawo suka ci abinci Walid bai dawo ba. Sai tambaya ta suke ina ya je, na ce musu ban sani ba, su dai dubo min gidan Yaduko ko yana can wajen Abubakar. Dawowar Humaira a guje tana haki tare da cewa, "Umma, kin ga Walid tun a tsakiyar su Shagari yana ta wasa da kare, na ce kina kiransa ko kula ni bai yi ba. Umma, Shagari fa ɗan gidan ɗan ƙwaya." Tunda ta ambaci Shagari, yaron da ya addabi 'yan unguwar da fitina, na ji gabana ya yanke ya faɗi. Salati na hauyi, Nadiya ta miƙe da sauri tana, "Humaira, kina da hankali ko Walid ɗin kika gani da Shagari?" "Wallahi Anti Nadiya, Walid na gani, har na masa magana ya share ni." Nadiya bata iya magana ba, daga ita sai doguwar rigar da ta yi waje da sauri. Ni ma tsantar kaina na yi da binta a bayan ina salati. Shagari sa'an Walid ne, ƙaramin yaro da ba zan iya ƙirga sau nawa aka kai shi aka kulle ba, saboda rigimamme ne na tashin hankali. Har ɗauke ɗauke yana yi ga dukan yara, fitinanne ne na ƙarshe, shaye-shaye ne kawai ba mu sani ba yana yi ko baya yi.
A zaune yake a tsakiyar tasha garin yana ta wasa da karnukan. Nadiya a tsawace ta kira sunansa tana yi zunan. Walid yaro ne mai girmama na gaba da shi, dan daidai da Rahima da yake bi anti sama anti ƙasa yake ce mata. Ga mamaki na ko dagowa bai yi kalli Nadiya ba. Da ta ishe shi ma sai cewa yi, "Malama, kar ki takura min, idan kuma zaki iya ɗauka na to ki zo ki dake ni." Nadiya sai sakin baki ta tana kallon sa, ta juyo ta kalle ni. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage timbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92,